Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Kwanton Ɓauna, wallafar na Halima. Tsaki ta ja ta ce, "Aikin banza shi a lallai ga ɗan sarki, ko ma me kai min dai Allah sai ya saka min." Ta faɗa tana jawo ledar ta buɗe, ta yi karo da lafiyayyar shinkafa da kaza. Sai kamshi take zubawa, ga ruwa da lemo a ciki. Babu shiri ta baje akan gadon, ta ci ta koshi ta sha ruwa. Ta dan jima zaune kafin ta kwashe kayan ta zame ta kwanta. A cikin lokaci kaɗan bacci ya awon gaba da ita. A ɓangaren Asad kuwa, yana zaune a falon yana cin nasa abincin hankali kwance, babu tunanin an zuba masa wani abin a ciki. Ya gama ya ɗauko kwalin sabuwar wayar da ya siya da SIM ɗin ƙasar, ya kunna ya ɗora email ɗinsa. Nan take komai nasa ya dawo kan wayar. Ya saka card ɗin kana ya saka ta a caji, ya tashi domin bacci yake ji, ya gaji sosai. Kallon ɗakin da take yayi ya ga haske har lokacin, sai ya nufi ɗakin ƙirjinsa yana bugawa. Yana buɗewa ya ganta a kwance tana bacci, ta cure waje ɗaya, da alamu sanyi take ji. Murmushi yayi kaɗan, wani abu yana motsawa a ransa wanda bai san menene shi ba. Ya ƙarasa inda take ya rufa mata bargo, ya kashe hasken ɗakin, sannan ya fita daga ɗakin ya shiga nasa ɗakin ya kwanta, zuciyarsa cike da tunani kala-kala har bacci ya ɗauke shi. Kiran asuba da ya karaɗe ɗakin da yake kwance ya farkar da Asad, ya tashi yana yamutsa fuska, don rabon da yi bacci mai tsawo irinsa babu farkawa har ya manta, duk da ba wani mai tsawon ba ne, amma a wajensa mai tsawo ne. Alwala ya fito ya kalli ɗakin da take, ya ga still babu haske, ya ƙarasa a nutse ya tura ƙofar ɗakin. Sanyi ne ya dake shi, yayi baya kaɗan, dan shi ba mutum ne mai son sanyi sosai ba. Sake kutsa kai cikin ɗakin yayi, har lokacin bacci take yi hankali kwance. Cikin bargo mai laushin gaske ta ɓoye dukkan jikinta, fuskar ta kawai ake gani. A hankali yake takawa a nitse har ya isa kusa da ita. Fuskar ta yake kallo cikin shauƙin santa da kuma ƙaunarta da yake ji tana shiga cikin jikinsa a hankali, tamkar a lokacin ya fara santa haka yake ji, kamar zai kai hannu kan fuskar ta, sai kuma ya fasa. Ya ja ya tsaya ya nutsu sosai kamar ba shi ba, sannan ya fara bubbuga gadon a hankali. Buɗe ido ya ga tayi, suka haɗa idanu, sai da ya ga baccin ya sake ta. Bai ce komai ba ya fice, ita kuma ta bi shi da kallo kafin ta kalli agogon bangon ɗakin, sai kuma ta ji kira alamun za a tayar da sallah. Mikewa ta yi zaune tana goge idanuwanta, ta jawo kujerarta ta zauna a kai zuwa ban ɗaki. Ta yi alwala ta fito ta tayar da sallah. Bayan ta idar ta ɗauko wayarta ta shiga application na karatun Alƙur'ani, ta fara karantawa a zuciya, amma bakinta na motsawa. Bata jima sosai tana yi ba ta fara azkar kamar ko da yaushe, har ta kai ƙarshe ta ajiye ta fara lazumi a zuciyarta. Motsinsa ta ja bayanta, ya ƙaraso inda take ya kalli esan ɗakin, har lokacin tana aiki ga kuma sanyin ɗakin. Ya ce, "Ba kya jin sanyi ne?" Kallonsa ta yi kamar ba za ta yi magana ba, sai ta tuna da nasihar Umma ta ce, "Ina kwana?" Ya ce, "Ya jiki?" Abin da ya ce kawai kenan ya ajiye ledar hannunsa. Ta ce, "Da sauƙi." Bai ce komai ba, ita ma haka. Ya fita ta bi shi da kallon mamaki, tana jin zuciyarta na karyewa. Hawaye suka fara zubo mata. Bata hana kanta ba ta dinga kuka har ta koma ta kwanta tana kuka, bata kuma duba ledar ba. Shi ma ya jima sosai yana karatun da ya saba yi, ya yi azkar har ƙarfe 7 na safe yana zaune. Ya tashi ya shiga ɗaki ya kwanta. Ƙarfe 9 ya farka ya yi wanka, ya saka doguwar riga irin ta Larabawa ya fita zuwa falon. A lokacin aka danna doorbell, ya buɗe ƙofar ya karɓi abincin daga restaurant ɗin hotel ɗin, ya mayar da ƙofar ya kulle. Akan tebul ya ajiye abincin, ya ƙarasa inda ya jona ruwan zafi, ya ɗauko butar ya ƙaraso ya zauna, ya haɗa tea yana sha a nutse. Ya buɗe wanda aka kawo, ya ga kayan maiƙo ne kawai, dankali ne da plantain sai sandwich. Sandwich ɗin ya ɗauka guda ɗaya yana ci, bayan ya gama ya rufe sauran ya miƙe. Bayan ya gama ya rufe sauran ya miƙe ƙafa a kan tebur ɗin, ya ɗauki remote yana canja channel ɗin TV. Ajiyewa ya yi ya ɗauki wayarsa ya kira nambar Haidan don ya san yana can yana neman sa. Bai ɗauka ba bai kuma kira ba. Sai ya kira layin Mai Martaba. Ɗauka aka yi, hakan ya saka ya nutsu ya sauke ƙafarsa a ƙasa. A nutse ya ce, "Assalamu alaikum." Daga can ɓangaren Mai Martaba ya amsa ya ce, "Zaki, ya kwanan Misira?" Murmushi ya yi kana ya ce, "Alhamdulillah, barka da safiya takawa." "Barka dai Asad, ya kuka tashi?" "Alhamdulillah, ka kira gidansu ka haɗa su da ita dai ko?" Asad ya yi shiru alamun bai yi ba. Mai Martaba jin ya yi shiru sai ya ce, "Hakan bai kamata ba ai Asad, duk inda suke yanzu hankalinsu yana kanta, suna so su jiya take, ka kira ka haɗa su da ita su yi magana." "Insha Allah." Abin da ya furta kenan a hankali kafin Asad ya ce, "Abba, mama ta dawo?" Mai Martaba ya yi murmushi ya ce, "Bata dawo ba Asad, Ko da ta dawo kar ka damu, komai zai zo cikin sauƙi, kaji? Kai ya ɗaga kamar yana gabansa kafin ya ce, "Ka yi gaggawar kai ta asibiti a yi mata aikin nan. Ka duba dai, Haidar ya riga da ya yi booking a Saudi Germany." Nan ma kai ya ɗaga kamar yana ganinsa kafin ya ce, "Insha Allah za a yi abin da ka ce." Daga nan sallama suka yi, ya yanke wayar. Daidai nan kiran Haidar ya shigo, ya ɗauka. "Our groom, how was your first night? I hope you enjoy it," Haidar ya faɗa cikin tsokana. Taɓe baki Asad ya yi murmusa kaɗan. Haidar yana bashi nishaɗi ba kaɗan ba, kana ya ce, "First night? With who? Your wife mana. You are not serious, Haidar." Dariya Haidar ya yi kaɗan ya ce, "Oga Dif as mijin aure, wallahi ganin abin nake kamar wasa fa." Bai bashi amsa ba, ya san kuma daman ba zai ce ba. Hakan ya saka ya ce, "You know what, kar ka bari ka yi asarar wannan time ɗin da kuka samu tare, ka yi ƙoƙarin nuna mata kana son ta da gaske. Idan ka lura, za ka ga kamar gani take yi tilasta mata aka yi ka aure ta. So it's better ka nuna mata kana son ta sosai. Santa ne ya saka ka auro ta, ba wai wani abun ba. Ka gane ai abin da nake nufi ko? Ina da nufin a yi komai da ya dace." Bai ce komai ba Haidar ya ce, "Ka yi ƙoƙari kafin mama ta gano komai ta dawo da kai gida." Gabansa ne ya faɗi matuƙa, ya sauke numfashi ya ce, "Let me call her. Excuse me," ya faɗa yana niyyar kashe wayar. Ya ji Haidar ya ce, "Amma dai ba da numban nan zaka kira ta ba ko?" Asad ya yi shiru bai magana ba. Haidar ya kuma cewa, "Na ga numbar Egypt, ka san kuma bata san kana nan ba ko? So gara ka kira ta da layinka, idan ba haka ba za ta gane baka nan. Dama jiya mun haɗu da su mom sun ga wucewarka." "Oh God, Haidar, I lost my phone," ya faɗa yana dafe kansa. Haidar ya ce, "Na yi mamaki da na ga number outside country don na san baka canja number. Kai da taka kake using a kowace ƙasa. To yanzu ya za a yi kenan? Gashi babu damar yin swapping online, dole sai ka zo Najeriya. Ga mama, in dai ka kira ta da wannan number za ta yi saurin ɗagowa baka nan. Kuma ka san baka faɗa mata ba." Asad ya kasa cewa komai, duk tsoro ya cika masa zuciya. San baya son abin da mama za ta yi fushi da shi. Gashi ba zai iya jurewa har ya koma bai yi mata waya ba. Beside, bai ma san lokacin da zai koma Naija ba. Tunda ko aikin ma ba a yi mata ba. Laifi 10 da 20 kenan. Ga laifin ya taho babu izininta, ga laifin auren da ya yi bata so, ga laifin rashin kiranta a waya saboda rashin layinsa. Ba zai iya ba sam. Haidar ya katse masa tunani ya ce, "Ya za a yi kenan, Deep?" Asad ya sauke numfashi kana ya ce, "Ba zan iya ɗaukar wannan dogon lokacin without na yi magana da mama ba, Haidar. I can't," ya faɗa a raunane kamar zai yi kuka. Haidar ya ce, "Yaushe za a yi mata aikin da aka yi booking?" "Ina jin yau ne. Idan aka yi mata aikin kaga za ta jima a kwance, sai ka sayi ticket kawai ka zo ka yi swapping ka koma. A gani na hakan zai fi." Asad bai ce komai ba, ya yanke kiran dan bai san me zai ce masa ba. Shiru yayi yana kallon wani waje daban, dan Allah ya sani ba zai iya jure har gobe ko jibi ba sannan ya yi magana da mama. Ba zai iya jurewa ba. Motsin ƙofa ya ji, hakan ya saka ya juyo ya kalli inda ya ji motsin, ya ganta zaune akan kujerarta sanye da doguwar riga. Ta saka hula, ta yi kyau sosai. Kwana ɗaya tal fuskar ta washe har annuri yake fitarwa. Kasa ɗauke ido yayi daga kallonta. Tana tahowa akan keken, wayarta a cinyarta, da alama bata kula da shi ba. Idanta ta kai inda yake, suka haɗa idanu, sai gabanta ya faɗi, ta ɗauke ido, gashi ta zo kusa da shi, ya bi ta da kallo, ji yake kamar ya jawo ta jikinsa ko zai samu sassaucin abin da yake ji a zuciyarsa. Kallonsa take yi, shi ma yana kallonta kafin ya fara janye idanuwansa daga kanta ya mayar kan TV. Ita ma bata ce komai ba, ta yi shiru bata motsa ba. Sai ta ji maganarsa yana faɗin, "Your breakfast." Bata motsa ba, ta ji kuma me ya ce, shi kuma ya san ta ji, shi yasa ya share ta. Wayarsa ya ɗauka ya kira nambar baba. Aka ɗauka suka gaisa, ya miƙa mata wayar alamun ta karɓa. Karɓa ta yi ta saka a kunne, jin muryar mahaifinta sai ta saki fara'a, suka gaisa, ta saka aka kai wa Umma suka gaisa. Farin ciki ne ya cika zuciyarta, sun jima suna magana da Umma har ta fara kuka kafin ta kashe wayar, bata bashi ba, ta riƙe a hannunta tana kuka sosai. Yana ji bai motsa ba, yana kallonta, yana jin kukan nata wani iri a jikinsa. Ya limshe ido ya buɗe a nutse ya kalle ta, ya ga ta ɗago tana goge idanuwanta tana jin numfashi, alamun kukan ya tsaya. Wayar ta miƙa masa ya karɓa, ta ce, "Na gode." Bai ce komai ba, ya kalle ta suka haɗa idanu, sai ya nuna mata abinci alamun ta ci. Babu musu ta zuba tea ɗin tana sha a hankali. Miƙewa tsaye yayi ya kalle ta kamar zai yi magana, sai kuma ya fasa ya fita. Ganin ya fita ya saka ta buɗe bowl ɗin dankali ta fara ci da sauri da sauri dan yunwa take ji, kawai ci kawai take yi.
Ba ta so ta ci a gabansa, shi yasa yana barin wajen ta fara ci da sauri. Haɗa ido suka yi da shi ya dawo, sai ta yi sak ta kasa cinye abin da ta zuba a bakinta, sai kallonsa da take yi, sai ta ga yayi murmushi mai sauti kaɗan, ya ɗauki wayarsa ya fita ya barta. Kunya ta ji kamar ta nutse, dankalin da bata iya ci ba kenan, ta ji ya fita a kanta, sai ta shanye tea ɗin, duk da yunwar take ji sai ta ji ta ƙoshi, ta ajiye cup ɗin tana raba idanu. Babu jimawa ya dawo ya kalle ta ya ce, "Ina mayafinki?" Gani yayi tana ƙoƙarin komawa ɗakin, ya dakatar da ita, ya shiga da kansa, ya ga mayafin rigar a kan gado, ya ɗauko ya bata ta yafa suka fita daga ɗakin. Inda aka tanada don ajiye mota a hotel ɗin suka ƙarasa. Wajen farar mota babba mai tudu da kyau, ya danna remote ɗin motar, sai ya kalle ta ya buɗe gaban motar, ya riƙe ta ta shiga motar, ya naɗe keken ya saka a bayan motar, ya shiga ya ja suka fita daga hotel ɗin. Kallonsa take yi a zuciyarta tana mamakin inda ya samo wannan motar a ƙasar da ba tasa ba. A can Najeriya kuwa Hajiya Fulani ce take kallon Waziri tana faɗin, "Finally dai Asad ya tafi ya ba mu waje, lokacin da za mu gabatar da abin da muke so yayi yanzu." Murmushi yayi kana ya ce, "An yi mai wahalar kam, abin da ya rage a gaba yanzu shine." Kafin ya yi magana ya ji an ce, "Duk yanda za a yi kar a bar shi ya dawo Najeriya nan kusa, kuma kar mama ta san cewa baya nan. Idan ba haka ba komai ya dawo baya." Aliyu ya faɗa yana shigowa yana bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya. Dukkaninsu binsa suka yi da kallo cikin tsantsar mamaki da tsoron ya aka ya san inda suke har ya zo ya kuma riski abin da suke cewa. Ganin suna kallonsa da alamun mamaki sai ya murmusa ya ce, "Kar ku damu da ya aka yi na san kuna nan gurin. Ina so ku san abu guda ɗaya, duk motsinku akan ido na kuke yin sa, a kuma cikin kunne na yake. So kar ku yi mamakin gani na ba tare da kun sanar da ni ba." Hajiya za ta yi magana Waziri ya katse ta da faɗin, "Yanzu ya kake ganin za a yi kenan?" Aliyu ya kalle su ya ce, "Ku san yadda za ku yi ku cire masa mama daga zuciyarsa." Hajiya ta kalle shi ta ce, "Ban gane ba, bana son sake maimaita magana, ke ma kin san da hakan. In dai zai yi magana da mama nan kusa, Asad zai dawo, zai kuma iya rabuwa da matarsa. Dole ne a cire masa mama a ransa, ya daina neman ta a waya. Ta hakan ne za mu samu cikar burinmu." Cikin gamsuwa yake girgiza kai, Waziri ya ce, "Very good idea, our king. Amma ta yaya hakan za ta kasance?" Duba da irin son da yake yi mata, Aliyu ya kalle shi ya ce, "Ku yi yadda kuka saba, a raba shi da koda magana da ita, in ba haka ba aikinmu ya dawo sabo fil." Hajiya ta ce, "Wannan ba matsala ba ne. Inda matsalar take aiki baya sauran kama Asad da sauri, sai kaga ana ta abu ɗaya babu nasara. Ba mu taɓa yin aiki mun yi nasara a kansa ba ko sau ɗaya." Aliyu ya kalle ta ya murmushi shi ma mai sauti ya ce, "Wannan karan zai yi tasiri, ku gwada, ina tabbatar miki da cewa zai yi nasara." Yana faɗin hakan ya fita da baya yana kallon sa suna kallon sa. Waziri ya kalle ta, ita ma ta kalle shi ta ce, "Kana ganin abin da ya ce za a yi? Shi za a yi mana, ai maganarsa ita ce akan daidai. Anya ba keken ɓera ya ɗaura mu ba kuwa? Wannan ba keken ɓera ba ne, gaskiya ce kuma abin da ya ce shi za a yi. Ta yaya za mu yi aiki akan Asad bayan ba tun yau muka fara ba?" Kallonta ya yi ya kalli ƙofa ya ce, "A wannan karin za mu yi nasara na faɗa miki. Za mu cire ƙaunar babarsa daga zuciyarsa, za mu mayar masa da hankalinsa akan matarsa. Daga wannan lokacin komai zai zo yanda muke so. Tabbas in dai zai yi magana da Rabi zai dawo Najeriya. Magana da ita ma tasiri ne a wajensa. Ya zama dole mu dakatar da faruwar hakan." Ya ƙarasa faɗa da murmushi yana kallonta, ita ma sai ta yi murmushin tana girgiza kai cikin gamsuwa da abin da ya ce ɗin. Tun a farkon asibitin za ka tabbatar da girmansa da kyau da tsarin da yake da shi. Iya tsayawa ka kalle shi ma abin burgewa ne, balle kuma ka shiga cikinsa. Kana gani ka san ba a ƙasar ka kake ba, tabbas ka je baƙunta wata ƙasar. Rauda tun da ya ajiye motar take bin asibitin da kallo, ya kalle ta ya ga hankalinta na kan asibitin, sai ya ɗauke kansa daga kanta, ya kashe motar ya buɗe ya fita, ya zaga inda take ya buɗe baya, ya ciro keken da take, ya kawo shi kusa da ƙofar da take zaune, ya buɗe, sai a lokacin ne ta kalle shi. Hannu ya mika mata alamun ta kawo nata. Ta bi farin hannunsa da kallo mai ɗauke da azurfa guda ɗaya kalar golden, sai wani ɗan abin hannu mai kama da carbi baƙi a zagaye a tsintsiyar hannunsa na dama. Hannun nasa ma kawai abin kallo ne. Murza yatsunsa ya suka ba da sauti, sai ta kalle shi ya motsa duka yatsun hannun nasa alamun ta taho. A hankali ta ɗora hannunta akan nasa tana kallo. Nan ta ga bambanci tsakanin tata fatar tasa, domin kuwa kamar an ɗauko baƙin gawayi ne an ɗora shi akan farar fulawa. Yau in banda ikon Allah ina ni ina shi, ji hannuna fa kamar na bokaye akan nasa hannun, ta faɗa a zuciyarta a lokacin da ya fito da ita ta zauna akan keken suka shiga ciki. Har lokacin kallon asibitin take yi ganin sa hawa-hawa. Ma'aikata ne kawai suke kai kawo a cikin reception na asibitin, wanda kallon su ya kusan saka Rauda ruɗewa saboda ba komai ta gani a zahiri ba. Wajen elevator suka karasa, ta ga ya danna ya buɗe suka shiga, ya rufe ya danna hawa na biyu. Babu jimawa suka je, ya sake buɗewa suka fito.
Yana gaba tana bin sa a baya. A bakin wani ofis suka tsaya, ya danna doorbell ɗin jiki ta ba da sauti, daga ciki suka ji an ba da ikon shigowa. Ya tura ƙofar ya shiga, ya buɗe mata ta shigo, sannan ya rufe. Balaraban likitan yana ganin sa ya miƙe tsaye da mamaki da farin ciki, ya taho ya rungume shi yana murmushi, shi ma Asad ɗin murmusawa yayi. Suka gaisa, likitan cikin harshen Larabci ya ce, "Sheikh Asad, daman da gaske zaka zo ɗin?" Asad ya murmusa ya shafa gashin fuskarsa cikin Larabci shi ma ya ce, "Gani kana gani?" Likitan ya ce, "Gaskiya na yi farin cikin ganin ka sosai ɗan uwa, zauna mana," ya faɗa yana nuna masa wajen zama da farin ciki a fuskarsa shi ma. Asad ya zauna ya saci kallon Rauda da gefen ido, ya ga duk ta ruɗe, sai ya ɗauke kansa daga kallonta, ya kalli Dr. Asif, ya ga ya tashi ya buɗe firij yana ɗauko ruwa da lemo da kayan motsa baki, ya dawo ya ajiye wa Asad a gabansa, yana ta murmushi har lokacin. Shi kuma Asad fuskarsa dai kadaran kadahan. Bismillah ya furta yana kallon Asad, bai yi magana ba, ya ɗaga masa kai kawai, sai yayi dariya ya ce, "Har yanzu kana nan da rashin son maganar ka kenan ko?" Murmushi kawai yayi bai amsa ba. Asad ya ɗauki dabino ɗaya ya ci dan kar ya ji babu daɗi, ya bashi abu bai ci ba, sannan ya nuna masa Rauda da ke zaune ya ce, "Ga patient ɗin da muka yi magana da kai." Asif ya kalle ta ya kalle shi ya ce, "Ya sunanta?" Asad ya kalle ta kana ya ce, "Rauda." Sai da gabanta ya faɗi. Rana ta biyu kenan da ta ji ya ambaci sunanta, sai ta ji duk wani iri, musamman yadda yake fitar da harafin raɗin, kamar a bakinsa aka halicci harafin. Ta kalli likitan dan ba Larabci take ji ba, ta dai dan fahimci wani abu kaɗan, irin da na Islamiyya da ake koyawa. Dr. Asif ya jawo kwamfuta gabansa yana danne-danne kafin ya juyo ya kalli Asad ya ce, "Ba ta iya tafiya ne?" Asad ya ɗaga masa kai alamun eh, ya ɗaga kai ya danna wani abu a kusa da shi, sai ga nurses mata guda biyu kyawawa sun shigo cikin uniform ɗinsu. Da harshen su yayi musu bayani da aje da Rauda a yi binciken kafarta. Ba musu suka kalli Rauda, ɗaya daga ciki ta ce mu je cikin harshen Larabci ta faɗa, kuma kalmar daman ba wani wahala ne da ita ba. Rauda ta ji mai ta ce, sai ta danna madannin tafiya suka fita, suna riƙe da keken. Ya bi su da kallo a zuciyarsa yana tunanin da wanne harshe za ta yi musu magana idan sun tambaye ta. Kawai sai ya ji bai gamsu ba. Ya kalli Dr. Asif ya ce, "Zan bi bayan su." Yana faɗa ya miƙe, Dr. Asif ɗin ma ya biyo shi, suka fito suka bi bayan su. Ɗaki aka shigar da ita babba mai ɗauke da injina da na'urori kala-kala. Suka kunna wata na'ura suka ƙaraso kusa da Rauda. Ita ko duk tsoro take ji, ganin injinan har a idanunta sai ta ji ta tsorata. Kan gado suka nuna mata alamun ta kwanta, sai ta ji ba za ta iya ba saboda tsoron da take ji. Ganin hakan ya ƙaraso kusa da ita, ya kalli fuskar ta da take kwaɓe kamar za ta yi kuka ya ce da ita, "Relax." Ya furta a hankali yana riƙo hannunta, ya jingina ta da jikinsa, ta rintse idanunta. Suka matso da gadon ya kwantar da ita, ta riƙe hannunsa gamgam idanunta a rufe. Ƙaran na'urar ta ji a kusa da ita, ta ji an tattare rigar jikinta an saka na'ura a ƙafarta. Nan take ƙasusuwan ƙafar suka bayyana a jikin wani babban sikirin da ke gaban gadon. Dr. Asif yana kalla suna juya na'urar. Tana nuno ko ina na ƙafarta har inda matsalar take. Nan take ya gani ya ba da umarnin a cire ta daga ciki. Har lokacin hannunta na riƙe da na Asad. Kashewa suka yi, Dr. Asif ya kalle ta yi murmushi cikin Larabci ya ce masa, "Tana da tsoro amma tana da kyau irin na 'yan Najeriya." Asad bai amsa ba ya share shi ya kuma cewa, "'Yar uwarka ce amma kuma ba kwa kama." Nan ma share shi yayi bai yi magana ba. Ganin haka sai Asif ya ja bakinsa ya shiru. Dr. Asif ya kuma cewa, "Idan kun shirya za a yi mata aikin yanzu, ba wani mai wahala ba ne." Asad ya kalli Rauda da take kwance har lokacin ya sunkuya da kansa daidai kunnenta ya ce, "Za a yi aikin yanzu, kar ki ji tsoro." Abin da ya ce kenan ya ɗago ya kalli Dr. Asif ya ɗaga masa kai alamun a yi kawai. Dr. Asif ya kalli nurses ɗin ya faɗa musu a yi shirin aiki shi ma ya fita. Uniform suka ajiye wa Rauda da hula da wani tag duk wanda zai kwanta a asibitin yake amfani da shi. Haka suka fita suka bata waje don ta shirya. Jin babu motsi sai ta buɗe idanuwanta ta kalle shi, ta ga ita yake kallo. Ya yi mata nuni da kayan da ido. Ta tashi zaune ya saki hannunta ya fita. Sun jima ba su dawo ba. Lokacin da suka dawo kuwa ta cire kayanta ta sanya wanda suka bata. Aka ja gadonta zuwa ɗakin tiyata, yana bin sa a baya har cikin ɗakin. Kallonsa da ya ga tana yi sai ya ƙarasa kusa da ita. Ya riƙe hannunta gamgam ya ce, "Kar ki ji tsoro." Sai ta rufe idanuwanta. Aka yi mata allura, daga nan bata sake sanin inda kanta yake ba. Cikin lokaci kaɗan aka kammala aikin aka fito da ita zuwa ɗakin da za ta huta. Har lokacin bacci take yi. A lokacin agogon Cairo ƙarfe 4 ne na yammaci. Sai da ya ga an fito da ita ta kwanta, sannan ya samu damar yi wa mahaifinta message ya tura domin ba zai iya doguwar magana ba, ya fita zuwa masallaci ya yi sallah. Bata san adadin lokacin da ta ɗauka a kwance ba, ita dai ta ga ta buɗe idanuwanta ta ganta a kwance a kan gado. Haske ko ina kuma babu kowa a ɗakin, sai ƙarar AC kaɗan da yake tashi a ciki. Sannan Rauda, Aka faɗa daga gefenta ana murmushi ana kallonta. Gaban Rauda ne ya faɗi. Idanunta suka haɗu da na wanda yake mata magana. Ta gan shi fari tas da shi, kana ganin sa ka ga Balarabe, amma ta ji yana mata Hausa, duk sai ta gigice. Tana ta jan Ayatul Kursiyya a zuciyarta. A yanayin fuskarta ya hango tsoro a ciki, sai ya yi murmushi ya ce, "Kar ki tsorata, sunana Dr. Khalifa, ni Bahaushe ne kamar ki." Duk da ta ɗan ji daɗi, amma bata nuna ba, dan ba amincewa ta yi da abin da ya ce ba, kawai ita kallon aljani take masa. Murmushi yayi ya ce, "In kika ji tsoro kina kyau." Asad ta hango ya shigo yana amsa waya, ya canja kaya zuwa riga da wando jajaye masu kauri da tsawo. Dan rigar irin mai high neck ɗin nan ce, kana ganin su ka san kayan sanyi ne. Dr. Khalifa ya kalli Asad ya ce, "Da alama wannan sista ɗin naka kallon aljani take min dan ta ji ina Hausa." Ya faɗa yana murmushi, ya ƙarasa inda drip stand yake, ruwan da yake shiga jikinta ya tsayar, kana ya ce da shi, "Amma tana da kyau." Asad bai ce komai ba, ya ƙarasa kusa da ita, yana kallon kafar da take cikin wani abu kamar akwati. An ɗaure ta da farin bandeji, ta miƙe sambal. "Kina jin ciwo a kafar taki?" Doctor ya faɗa yana kallon ta. Kai ta girgiza kafin ta ce, "Akwai ciwo amma ba sosai ba. Zai daina. Shi ma nan da ɗan anjima kaɗan zaki daina jin komai." Kai ta ɗaga kawai, ya juya ya kalli Asad. Kafin ya yi magana aka buɗe ƙofar aka shigo. Kyakkyawar matashiyar budurwa ce ɗauke da rigar likitoci, ta yafa ƙaramin mayafi a kanta, ta yi kyau sosai. Duk da kana kallon ta ka san ba Balarabiya ba ce, amma ta haɗa jini da su. Asad ta kalla cikin mamaki ta ce, "Da na ganka ɗazu ban ɗauka kai ba ne, shine na zo da kaina. Oh Aliyu, da gaske kai ne?" Kallonta yake yi yana so ya tuna inda ya santa amma ya kasa. Ya dai san ya santa a wani wajen. Ganin hakan sai ta kama ƙugu ta ce, "Ka manta ni ko?" Nan ma bai amsa ba sai kallonta da yake yi. Ta ce, "Ka manta school friend ɗinka Muhiba?" Shiru ya kuma yi alamun ya so dai ya gane. Ganin hakan sai ta harɗe hannu a ƙirji tana kallonsa da wani irin murmushi a fuskarta kafin ta ce, "Muhibba." Ta maimaita a hankali, waro ido yayi sai kuma ya taɓe baki, tunawa da ya san fuskarta a wajen Aliyu lokacin da suna makaranta. Ya ce, "Ba ni ba ne." Muhibba ta ce, "Lallai Prince." Khalifa da yake jin su ya ce, "Dakta, wa kike nema ke?" Ta ce, "Shi ne fa Prince Aliyu bin Nasir." Khalifa ya yi murmushi ya ce, "Ba shi ba ne, wannan na ukun su ne Aliyu Asad." Ware idanu ta yi cikin mamaki ta ce, "Like seriously?" Ya ce, "Sure." Dawo da kallonta ta yi ga Asad tana bin sa da kallo cikin mamaki da al'ajabi ta ce, "I see, ka san sai yanzu na gane Khalifa, saboda inda Aliyu ne da yanzu ya bani welcome hug. Wow, Allah mai iko, babu inda ya bar Aliyu wallahi." Khalifa bai bata amsa ba, ta miƙa masa hannu ta ce, "Nice to meet you, Prince Asad." Kallon hannun nata yayi sannan ya kalle ta sai ya ɗauke kai. A iya labbansa ya amsa da "Thanks." Yana faɗin hakan ya yo gaban wajen gadon da take kwance ba tare da ya sake kallonta ba. Don Allah ya sani ya tsani mace mara kamun kai da nuna zaƙewa akan namiji da sunan wayewa. Muhibba kam kallonsa take yi da mamaki, ba taɓa ganin kama irin ta Aliyu da Asad ba, duk da Aliyu ya fi shi kamar faran-faran musamman ga mata, dan da shi ne yadda suka haɗu ɗin nan, ai da sai yayi hugging ɗinta, amma babu ta inda ya bar shi. Murmushi ta yi domin ya burge ta sosai, ajinsa ya burge ta matuƙa, musamman lokacin take masa magana yake ɗaga girarsa sama yana kallonta, ya ƙayatar da ita sosai har ta ji bata gaji da kallonsa ba. Khalifa ya kalle shi ya ce, "Dif, yana da kyau ta yi sallah ko?" Asad ya ɗaga kansa ya kalle ta ya kalli agogon hannunsa, lokacin asuba gab take da yi, amma bai ce komai ba. Muhibba ta ce, "Ƙanwarka ce?" Ta faɗa tana kallon Asad. Ya rintse ido ya buɗe alamun ta dame shi, baya son yawan magana, amma ta kasa ganewa. Kafin ya bata amsa Khalifa ya ce, "Ƙwarai kuwa sister ɗin shi ce." "Wow, amma ba sa kama, ya aka yi kika bari yayinki ya fi ki kyau haka? Kalle shi kamar Balarabe, in ya shiga cikin Larabawan asibitin nan babu wanda zai gane shi." Ta faɗa tana kallonsa da murmushi akan fuskarta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.